Assalamu alaikum jama'a. Hausa Television kenan kuke kallon nan. To, mun samu wani bako daga kasan Afirka wanda ake ce ma Nigeria. To, yanzu muke so mu kawo sa, in ya so ku ji kalmomin bakinsa da abin da yake tare da shi da kuma abin kuma da shi yake nema wa duniya, a duniya. Shi yasa ɗan uwana shan ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ɗan uwana, kamar da na faɗi, na riga na bari mutane an riga an san inda ka fito. Shi yasa yanzu magana dan ce ne. Shi ce ma, ɗan uwa, me yasa in ka fito tun daga kasan Najeriya ka zo har Ghana kake neman Hausa Television, kada Hausa Television ku samu wani tattaunawa? Muna so mu san abin da ya sa.
To, alhamdulillah, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa daga Kano, Najeriya. Dama tun kafin mu zo Accra, mutanen Togo suka ce ai idan ka je Accra, to Hausa su sai a hankali.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne, ka san Hausa mu
Saboda haka kar ku ga na sake gabatar da kai, yawa, alhamdulillah.
Mu yadda muke haka da muke
Yawa, to alhamdulillah, na farko kenan.
Na'am.
Sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa daga Kano, Najeriya.
Na'am.
Wato a taƙaice abin da ke tafe da ni zuwa garin Accra akwai dalilai da yawa.
Na'am.
A dunkule kuma a gurguje, ni ina aiki akan wata software ta kwamfuta ta Hausa, wacce ita ce irinta ta farko a duniya, wadda aka sa ma suna Rumbun Ilimi.
Na'am. Na'am. Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Yawwa.
Allahu
Kaga ko yanzu idan na ce rumbu, na san mutumin Accra da yake gane bai san rumbu ba.
Ban sani ba. Na'am.
To rumbu a Hausance, gurin ajiya ne.
Na'am. Allahu akbar.
A al'adar Hausa.
Na'am, na'am.
Wanda idan kowane gida ka je a ƙasar Hausa a da, akwai wannan rumbu.
Na'am. Na'am.
Idan aka ƙare aikin gona, duk kayan amfanin Nan ake zuwa a zuba a ajiye.
Na'am. Shi a sa shi wurin. Okay, na'am.
Sai kuma a riƙa ɗiba a hankali ana amfani da shi. To cikinsa ka iya samun gero, tunda mu can ana noma gero.
Na'am.
Ka iya samun dawa.
Na'am.
Ka iya samun masara.
Na'am.
Ka iya samun shinkafa.
Na'am.
To shine ma'anar rumbu.
Rumbu.
Yawwa.
Allahu akbar.
In aka ce ilimi, abu ne kenan da ya haɗa komai. Za ka iya samun ilimin Hausa, za ka iya samun na addini, za ka iya samun na likitanci, za ka iya samun na falsafa, za ka iya samun na turanci, za ka iya samun na zamantakewar mutum.
Wato gidan dai komai da komai kenan.
Amma da Hausa.
Na'am.
Rumbu, rumbu na ilimi. To kuma an yi shi ne don a ɗora shi akan kwamfuta. Wannan shi ne. Kaga aka rubuta Rumbun Ilimi.
Ilimi, na'am.
Na ɗaya. Na ɗaya. Katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Katafaren karatu.
Katafare ma'ana ƙato.
Lalle da mu koya Hausa, da kai da mu koya Hausa. Mun gode, mun gode, mun gode,
To shi ne, to abin da yake kenan. To a cikinsa kuma menene yake cikinsa? Darussa ne.
Darussa.
A fannonin rayuwa daban.
Wato Classes kenan.
A'a. Darasi in aka ce shi darasi a class aji kenan. Darasi shine lesson.
Allahu akbar.
Ka gane?
Lesson kenan.
Yawwa, to akwai darussa da yawa a fannonin rayuwa daban-daban. Zuwa yanzu da muke magana da kai, a cikin wannan rumbun, wannan software, idan mutum ya same ta, ya kafa ta a kwamfutarsa, ya dasa, to zai samu rubuce-rubuce a darussa daban-daban, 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 daban, sama da guda 600.
Na'am. 600.
Eh. Tunda ai Hausa muke shi yasa.
More than 600 kenan.
Yawwa, to kaga kai ka tafi yaren nasara, amma Hausa muke.
Na'am.
Yaren aro.
Na'am.
To sannan akwai waƙa ta Hausa, waƙoƙin Mawaƙan Hausa waɗanda ake nazartar su a jami'o'in duniya waɗanda suke ake karanta fannin Hausa, su ma sun haura guda 600.
Duka na cikin wannan?
Duka yana ciki. Kamar misali yanzu idan ka tafi Najeriya, ka tafi jami'o'in da suke Hausa a matsayin darasi, kamawa tun daga matakin digirin farko zuwa digiri na biyu zuwa digiri na uku, har mutum ya yi rubuce-rubuce ya zama Farfesa. To suna da waƙoƙin da suke nazarta a fannin adabi na Hausa. Akwai irin su Ɗan Ƙwairo, akwai irin su Shata, akwai irin su Ɗan Anace, akwai irin su Narambaɗa, akwai irin su Jankiɗi, akwai irin su Ɗan Alalo, akwai irin su Haruna Karangusa. To waƙoƙinsu sun haura ƙwaya 600. To ita me manufar samar da wannan rumbun ilimi shine ta sauƙaƙa wa jama'a wajen gudanar da binciken ilimi cikin harshen Hausa.
Na'am, na'am, na'am.
Misali yanzu kaga Yawwa, duk wanda yake magana da Hausa, ba wai sai lalle Bahaushe ba.
Wato sauki kenan za ku kawo ma duniya gaba ɗaya. Haka ne, haka ne.
Tunda yanzu Hausa ita ce yare mafi yawa, harshe mafi yawa a Afirka. Sannan kuma ita ce harshen da yanzu hankalin duniya ya koma kanta.
Na'am, na'am, na'am.
To kenan kaga kenan yana da buƙatar mu Hausawan mu fito mu
ku fito, ku gwada ma duniya a kara sanin ta.
Alhamdulillah.
Eh, gaskiya.
To a cikin wannan su ne abin da suke ciki. Mutumin da yake kamar idan ka tafi gida Najeriya, ƙasar Hausa, ana koyar da Hausa a firamare, ana yi a sakandare, ana yi a jami'a. To duk wanda yake karanta Hausa wannan abu zai masa amfani. Sannan yanzu kamar misali dalilin da yasa na zo nan Accra, saboda Ghana tana daga cikin ƙasashen da in ka cire ƙasar Hausa, Najeriya da Nijar, to kuma Ghana ta kowa yawan Hausa.
Haka dai ne, gaskiya ne.
To amma abin da na zata da kuma na zo shi na gani shine ita al'adar, asalin al'adar Hausa ta guje wa mutanen Ghana.
Ghana. Haka ne.
Ita kanta Hausar da kake yi yanzu ta guje maka.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu idan yaron da yake zaune a ƙasar Hausa ya ga wannan Sai ya ce gwaranci kake.
Na'am, ya ga kamar kai. Eh, ya ke dai.
Ka gane?
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Sai shi To saboda haka a cikin wannan rumbun ilimin, idan Bahaushen da yake Ghana ya same shi ya ɗora akan kwamfutarsa, to zai ga asalin al'adun Hausa. Yaransa za su tashi da shi kamar suna ƙasar Hausa. Saboda yanzu kamar yanzu wannan Hausa Television, ai kaga akan intanet kuke. Kuma kusan dukkan ƙasashen Afirka ana kama.
Ya, sosai.
To abinda Bahaushe ke cewa duniya a tafin hannu. Kun ɗauki abu daga nan kun yaɗa wa duniya. To ni ma ta gefe guda wannan abu haka kusan haka yake. Ta yadda idan mutum ya ɗora akan kwamfutarsa zai riƙa kallon al'adun Hausa. Akwai misali in ka ɗauki wasannin da ake na gargajiya na al'adun Hausa, akwai kokawa. Yanzu idan ka Yawwa, ba mamaki yanzu da zan maka tambaya, ka taɓa ganin wasan kokawa?
Duka na ciki. Eh, kamar zabuwa, Kamar zabuwa.
A gabanka. To ka ji ai, kokawa wasa ne wanda Bature ya kira wrestling da Turanci.
Na'am.
Ai kana ganin wrestling?
Eh, ina gani.
To akwai mu a Hausa muna ce da shi kokawa.
Kokawa.
A gargajiyar Hausa.
Na'am.
Tun kamar muna yara ni da kai sai mu kama kokawa wasa.
Wanda aka kada shi.
Aha, shi kenan.
Wannan muna ce mai zabuwa.
To zabuwa misali. To kaga ba mu san daga ina kuka kirkiro waccan Hausa.
Gaskiya ne.
To kokawa ake ce da ita.
Na'am, na'am.
To kaga yaron da aka haife shi a Ghana, ya girma a Ghana, kuma Bahaushen Ghana ne, ba mamaki bai taɓa kallon kokawa.
Eh, da yawa, da yawa mutane, kamar yanzu haka da yawa mutane.
To a cikin rumbun ilimi akwai.
Mun gode.
Yanzu Bahaushe ya haɗe da Bafulatani, shi yasa ake cewa Hausa Fulani. Don haka wasu wasannin Fulani masu shigo nan. Akwai wasa da ake ce ma shaɗi na Fulani.
Shaɗi.
Ko sharo.
Sharo.
Wanda Bafulatani zai cire rigar sa, wani ya ɗauko bulala ya tsalima masa, alama ta jarumtaka. Akwai shi a ciki. Sannan idan ka ɗauki maganar ita kanta adabin Hausa ɗin, me ake nufi da adabi a Hausance?
Bari in duba wannan.
Akwai shi a ciki.
Na'am.
Sannan idan ka ɗauki wasu darussa da ake koyarwa a makaranta waɗanda ba Hausa ba, su ma akwai su a ciki. To ita wannan software ta rumbun ilimi, a duk duniyar da Bahaushe yake, mutum biyu ne za su fi amfana da ita. Shine Bahaushen da yake Ghana da Bahaushen da yake Najeriya. Me dalili? Muna da abubuwa iri ɗaya.
Manhajar koyar da karatuttukan da ake yi a manyan makarantun sakandare na Najeriya da na Ghana ɗaya ne. Saboda haka akwai ilimi, akwai darasi da ake koyarwa a babbar makarantar sakandare wanda ake cewa kimiyyar halittu, shine biology a turanci.
Kimiyyar halittu.
Kimiyyar halittu.
Kimiyyar halittu.
Yawwa, tunda yana magana Biology kenan.
Wato biology kenan.
Tunda yana magana akan, to akwai shi da Hausa.
Kimiyyar halittu.
Yawwa, to kaga yadda Bahaushen Najeriya zai ɗauki wannan fannin na kimiyyar halittu ya karanta ya samu karuwa, ya taimaka masa ya ci jarabawa sa ta gama To haka ma Bahaushen da yake Ghana.
Na'am, na'am, na'am. Inda ya bi Zai, na'am.
In ya bi wannan. Idan ya tafi makaranta aka koya masa da turanci, ai kaga da Ghana da Najeriya duk ne.
Na'am, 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 na'am.
Renon Ingilishi.
Na'am, na'am.
Yawwa, amma ka ɗauki kamar su Nijar, su Kamaru, Faransawa ke.
Faransawa kenan.
So su ma suna da abin da zai musu amfani, amma ba kamar Bahaushen Ghana ba. Ka gane? Saboda turanci muke yi, kuma sannan Hausa ce yaran. Yaren iyayenmu ɗaya ne, shine ne
Hausan ne ya nan.
Yaren aro ɗaya ne, shine menene?
Shine Turanci kenan.
Darussan da ake biya ake yi mana a manyan makarantun secondary school ɗaya ne, saboda jarabawa ɗaya muke yi. Ya sunanta?
Na'am, na'am, na'am.
WAEC.
Eh, WAEC.
Ka gane?
WAEC, eh.
To saboda haka idan akwai wani mutum wanda wannan abin zai yi amfani bayan Bahaushen Najeriya sai na Ghana.
da shi Ghana, Gaskiya ne.
To tun da ni a Najeriya nake zaune kuma ina yin abin da nake so ya amfanar da mutane.
Na'am, na'am.
To kaga ina da buƙatar na tashi takanas ta Kano na zo Ghana saboda na ga zamantakewar Hausawan Ghana da irin Hausar da suke amfani da ita, saboda idan na koma na ƙara faɗaɗawa na zuba cikakken abin da zai yi wa shi Bahaushen Ghana amfani. Wannan shi ne makasudin tafiya.
To jama'a, shi wannan bakon ba na mu kaɗai ba ne, na duniya ne gaba ɗaya. Amma shin ce ma kamar mu mun yi sa'an shi, kuma bari mu aji batun sa'an, kamar mu mun fisgo shi ne gaba ɗaya muka riƙe. To mun gode da Allah da samun shi. Gaskiya bari mu duba wannan rukunan ilimi kenan ko? Eh, ɗaya ɗaya. Katafarin ɗakin ne Karatu cikin
karatu. harshen Hausa.
Harshen Hausa ne. Kaga zanen Hausa kuma ku kuma ba da gani ba. Kaga wannan bukun ko ni zai yi amfani. Ba ma mutane waje ba, ko ni shi ne. Ngul to malam, shi wannan na sayarwa ne. To wannan malam nawa ake sayar da shi?
Eh to, matsala abin da kafin mu kawo nan shi ne kasa akwai bambancin kuɗin mu na Najeriya da kuma na Ghana.
Ghana. Na'am.
Yawwa. Yanzu a Najeriya naira 1,000 kacal ake sayar da shi.
Naira 1,000 kacal. Nawa ne kenan cikin cedis?
Yawwa, to ai kaga tunda ni baƙo ne.
Na'am, ni kuma ba mu san naira ba.
Yawwa, tunda yanzu kusan bai wuce CD 1 ba.
Allah.
A CD 10.
10 cedi kenan.
Yawwa, CD 10. To daga ciki kuma shi dama mu samu wani a nan a Accra wanda Yawwa, za a bashi.
Zai yana sayar muku ba? Ko da in ana nema.
Yawwa, za a iya samu.
To yanzu malam, kamar yadda dai kai maganganu ga gaskiya mun ji daɗi, kuma wannan abu ne dai ma duniya duka amfani. Mu kuma mun gode da yanda ka biyo mu da shi. Dama me abin da ke ciki shine yanzu mu kuma da mu gwada ma duniya gaba ɗaya a nemi duk inda yake. Shi yasa yanzu muna son ka gaya ma mutane yanda da yi a samu wannan.
Yawwa, to alhamdulillah, kamar ita wannan software ɗin da ake gani, ita kuma bayani game da ita, an kaddamar da ita a garin Kano ranar 16 ga watan Satumba da ya gabata.
Daga garin Kano.
A Kano aka yi. Taron ya samu halarta.
An launch shi kenan.
Yawwa, to ai shine kaddamarwa. To taron ya samu halartar ƙasashe bakwai.
Seven countries.
Eh, mun gayyaci sarakunan Hausawa, mun gayyaci sarakunan zanguna, mun gayyaci farfesoshin ilimi da 'yan makarantu, kuma mun gayyaci kafafen yaɗa labaru na ƙasa da ƙasa irin su BBC, Irin su VOA Hausa da kuma Radio France International, duk sun mun tattauna da su a lokacin. To, zuwa yanzu hanya kaɗai da ake iya samu ana tuntuɓar mu ne kamar a gida Najeriya ta kan lambar wayar da muke amfani da ita ta Najeriya, ita ce +234 nan dole ne.
+234.
Yawwa.
To.
Yanzu dole zan yi turanci a tunda an zo batun ba da lamba. To kaga plus 2 3 4 8 0 3 9 6 4 8 2 4 4.
Plus 2 3 4 8 0 3 9 6 4 8 2 4 4.
To da wannan lambar ake tuntuɓar mu na farko kenan.
Na'am.
Sannan da ita muke WhatsApp. Sannan kuma muna kan Facebook a gefe. Facebook ɗin ana lalubar mu ne shi ma da Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Yawwa, kuma a sauƙaƙe ma yanzu idan mutum yana amfani da intanet, da ya shiga Google, ya je ya yi searching kawai ya rubuta Rumbun Ilimi.
Google, ya shiga Rumbun Ilimi.
Eh, kana rubuta Rumbun Ilimi, to da izinin Allah za ka samu kuma ƙarin bayani. Yawwa, to kaga kamar yanzu misali a nan Ghana, muna tattaunawa da ita Hausa Television, tunda tana da sashi kuma na tallata irin waɗannan hajoji. Saboda haka daga nan kenan zuwa lokacin da ita Hausa Television za ta gama shirye-shiryenta na sai da irin waɗannan kayayyaki, to mutum ba ma sai ya nemi kowa ba.
Na'am na'am
Da ya shiga wannan rumfar sayar da kayayyaki ta Hausa Television, to kawai sai ya samu Rumbun Ilimi sai ya saya, ba ma tare da ya sha wahala ba.
na'am na'am
Amma a yanzu dai kamar waɗanda suke a nan Ghana, muna da lambar waya ta Ghana. Ita ce 054.
054.
Dan sai na karanta muku lambar riƙe aka ba. Akwai 054 84 32 010.
Wato 0 0 5 4 8 4 3 2 0 1 0.
Ta nan. Yawa, ta nan.
Ta nan kenan. Na'am.
Wanda kuma na san tun da nake daga Ghana ɗin ma gaba zan ƙara. Ina sa ran zuwa Litinin Allah da zan bar nan Accra na tafi Kumashi. Daga Kumashi akwai wani gari Salga.
Eh, Salga, a Salga shi ma Hausawa na wurin sosai.
Yawwa, to ai ita Salgan ita ce Ghana ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne, inda aka so maki.
Yawwa, saboda ita Salga ɗin ta taɓa zama ƙasar a kasuwar duniya.
A wurin ba an yi slave trade ma wurin.
a 700 da suka gabata. Yawwa, to zan je wajen, daga nan sai na tsallaka Wagadugu ta Burkina Faso, Allah ya yarda. Daga nan sai na tsallaka Nijar.
To tafiya dai ake har kuma gida kuma.
Kuma a dai akan wannan lamarin, saboda daga cikin ɓangare na ita software akwai tarihi.
Allah Na'am na'am Maganar da kayan ga ai.
Ga in an ce maka ƙasar Hausa mai ce ita gaba ɗayanta, akwai alumin ilimi. Sarakunan Hausa, kamar misali yanzu idan ka ɗauki kace Kano, idan mutum ya tambaye ta Kano, za ta gaya maka, za ta tambaye ka Kano, jihar Kano ko kuma masarautar Kano. In ka shiga masarautar Kano, za ta baka labarin masarautar Kano daga shekara 1117 baya zuwa yau.
Wa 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 wa.
Za ta baka yaushe aka fara sarauta a Kano.
Duk da aka samu nan.
Wane ne sarkin farko na Kano, Bagauda, har zuwa sarki na yanzu mai ci.
Na'am na'am
Daga wancan Kano zuwa yanzu, Kano ta yi sarakuna 57 da akwai tarihinsu. Akwai ƙofofi na Kano, kowace akwai hotonta, akwai tarihinta.
Duka.
Dukansu kasuwannin Kano akwai su da tarihinsu. Haka idan ka tafi Daura, akwai batun Bayajidda da ya zo. Akwai Daura, ita ce fadar sarautar Hausa ta farko a tarihi. To ita ma akwai irin su Katsina, akwai irin su Zazzau, akwai irin su wasu masarautun da ma waɗanda suke dangantaka da ƙasar Hausa amma ba Hausa ba ne ba. Kamar misali akwai wata tsohuwar daula da aka taɓa yi, ana ce da ita Kwararrafa.
Kwararrafa.
Kwararrafa, eh, wanda kuma Jukunawa ne suke mulkinta. Ita ma akwai tarihi.
Su kuma wani tribe kenan, Jukunawa.
Yawwa, sun akwai dangantaka ta yaƙi tsakanin su Jukunawa da Kano.
Allah.
To saboda haka akwai buƙatar a shigo da tarihi.
Dole, ya kamata.
To da muka shiga cikin Jukunawa, su ma kuma sun fashe To su ma sai da muka ɗan
Su wato su ma sun wasu.
Sun barbazu. To haka idan ka ɗauki kamar misali Damagaram, ƙasar Hausa ce, ita ma akwai magana a kanta duka a cikin rumbun ilimi. Saboda haka kamar yadda muke gaya maka, wani abu ne ita ce ta farko.
Rumbun ilimin nan na ga kaman abu ne guda kamar yana kunshe da abubuwa daban-daban daban-daban.
Da yawa.
Ka yi dai faɗi dai 600 da wani abu, na san ya fi haka.
Ya fi haka. Duk wani fanni na rayuwa so muke in Allah ya yarda.
To shin abin da nake son tambaya ne, me ya kawo ne har kuka iya kuka yi wani abu haka? Me yasa ne kuka yi da kuka fito da wani abu haka?
Yawwa, alhamdulillah, kaga saboda yanzu zamani yana tafiya.
Na'am.
Kamar misali yadda kuka yi wannan Hausa Television ɗin, kamar in za a tambaye ku me yasa kuka yi, saboda kun ga cewa a Afirka babu wani harshe wanda yake da karɓuwar Hausa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma mutane Hausawa, yara da manya, suna amfani da kayayyakin electronic. In na ce kayayyakin electronic, ina nufin kwamfuta da waya.
Eh, na'ura kenan ko?
Sun ana shiga intanet. Ka fahimta?
Na'am.
To yanzu ku Hausa Television ta so ta share wa Bahaushe hawaye, duk gurin da yake a duniya in ya tafi kawai zai iya sauraron rediyon Hausa.
Hausa na'am.
Zai iya kallon talabishin na Hausa.
Hausa na'am.
Da wanda kuke yi da wanda ba ma ku kuke yi ba.
Na'am, na'am.
To mu kuma abin da muke so mu ba da gudunmawa shine muna so mu ba da gudunmawa ta fannin ilimi.
Na'am.
Alal misali yanzu zaka ga a ƙasar Hausa ga mutum ya iya karanta Hausa da rubuta ta, amma ba shi da ilimi mai zurfi dangane da abin da ya shafi rayuwa. To a cikin darussa da ake koyarwa waɗanda suke wayar da mutum ya waye ya san abin da yake, akwai falsafa.
Falsafa.
Eh, shi ne abin da ake ce philosophy a turanci.
Oh, falsafa ke ne. Ka gani ko?
Wa kaga wanda bai iya turanci ba, wanda bai iya turanci ba.
Kai, Hausa da fa bai bar komai ba. Eh, falsafa. Wato philosophy ke da fa.
Ehe, wanda bai iya turanci ba ya za a iya karanta philosophy?
Ya yi Ya yi.
Da wahala? To saboda haka sai muka ɗauki falsafa, philosophy, sai muka rubuta ta da Hausa.
Allahu akbar.
Saboda mutumin da yake iya karanta Hausa ya ɗauki wannan rubutun falsafa ɗin ya karanta ya san me ma ake nufi da shi ita falsafa ɗin. Sannan a cikin darussan da ake koyawa a makarantu akwai wani darasi da ake cewa jagoranci da bayar da shawarwari.
Na'am. Jagoranci da bayar da shawarwari.
Shine guidance and counseling.
Hausawan ga fa mu ji fa.
Ka gane?
Eh, mana ai wani magana jiya ni da wani abokina muna fira, gaskiya abin ya dan shige min duhu.
Eh.
Kuma wallahi shi na tashi na tara su na ce ya yi gaskiya ne don Hausawa Allah ya ba su wani abu.
Eh. Eh.
Shin ce kaman mu muke da annabi haka ma dan ce.
Mm. Mm.
Gaskiya Turawa da suka zo British ba su rule Hausawa ba ko dai ka su zo wai an riga an waye, ina so sani.
Eh, sosai. Kafin Bature ya san ma zai zo Afirka, ba ma wai Baturen Ingila ɗan kwanan nan ba.
Na'am. Na'am.
Su kansu Portuguese ɗin, mutanen Portugal wanda su suka fara gano Afirka.
Na'am, Portuguese. Eh, eh, na'am.
To kafin su tunanin cewa za su gano Afirka ɗin, to ƙasar Hausa tana da karatu da rubutu.
Eh.
Shi ne abin da nake gaya maka a waccan Asanti da Salga da nake so na kai.
Na'am, salga salga.
Shekara 700 baya akwai daular Asanti.
Mm, mm. Na'am.
Kamar magana da yake da wasu jiya ne akan Gold Coast. Gold Coast ba turanci ba ne?
Na'am.
To kafin Bature ya zo kuma ka san Gold Coast kuma.
Na'am, na'am.
Ai akwai Salga.
Ah, shi ma akwai sunan shi daban. Na'am, salgani.
To akwai dangantaka tsakanin Larabawa da ƙasar Hausa. Tun shekaru 600 baya da suka gabata da kusan 60 ko 30 haka. Idan ka je garin Katsina akwai jami'a wadda take da dangantaka da Mali, Timbuktu.
Ka san wannan sunan jami'an?
Ita ce Gobarau.
Gobarau.
Eh, reshe ce, masallaci ne aka gina.
Allahu akbar. To jami'a na Gobarau.
Yanzu idan ka tafi Katsina, cikin garin Katsina a yanzu.
Na'am. A Tumbutu. Na'am, okay.
Bari na baka labarin.
To.
Yanzu haka idan ka sauka a cikin garin Katsina akwai wata unguwa da ake ce Gobarau.
Gobarau.
Gobarau ɗin nan tana nan tana da wata doguwar hasumiya, shine minaret kenan da turanci. To wannan minaret ɗin akwai irinta a Agadas, akwai kuma irinta a Tambutu, shine Timbuktu ta Mali.
Eh.
To ita Timbuktu ɗin nan akwai Sankore University akwai. Ka san Sankore University?
A'a.
Jami'ar Sankore.
Eh, na'am, na'am. Na taɓa ji.
Jami'ar To ita jami'ar Sankore a wancan lokacin shekara 600 baya ita ce take ba da malamai suke zuwa suna koyarwa a wancan masallacin na Katsina.
Saboda haka matsalar da aka samu a yanzu shine da kayi maganar ilimi, an wanke wa mutane kwakwale, abin da kawai suke ɗauka shine ka iya karanta turanci ko ka faɗi shi da baki, ba shi ba ne ba. Ko a ma'anar turancin akwai abin da suke cewa education, akwai kuma literacy.
Na'am. Na'am.
Literacy shine ability to read and write, wanda in any format, in any language. In har za ka iya karantawa ka rubuta a kowane yare ne, to ka zama literate, kai ba jahili ne ba. Shi kuma education shine ilimi, sanin yadda za ka yi hulɗa da mutane. Za ka iya samun mutum ya iya karatu da rubutu amma bai iya mu'amala ba.
Na'am.
Is not educated.
Gaskiya.
Za ka iya samun mutum bai iya karatu da rubutu ba amma ya iya mu'amala. Is educated.
Gaskiya, gaskiya.
Ka fahimta? To don haka tun kamar yadda wayewa, tun kafin Bature ya san zai zo Afirka, Bahaushen da yake ƙasar Hausa daga Kano yana da hanya da yake bi, ya bi ta Daura, ya tafi Agadas,
Wato wayewa kenan. Allahu. Na'am. Hmm?
kafin Agadas ya biyo ta Damagaram, Zindar kenan a yau.
Na'am, da maga. Zandar, Zandar.
Daga Damagaram ya tafi Agadas, daga Agadas ya faɗa Mali, daga Mali ya tafi Senegal, ko kuma daga Agadas ɗin in ya faɗa Mali ya faɗo Ghana ne kasuwanci ya koma gida. To idan ka ɗauki waccan daular ta Asanti, ai su Asantawa a nan suna haƙar gwal ɗin, amma ba su suke aikin gwal ɗin ba.
Wasu.
Suwa suke musu aikin gwal?
Da mutane ne ke musu.
Suwa? To waɗanne irin mutane?
Ba ku ba ne.
Wangarawa.
Wangarawa gani.
Eh, Wangarawa a daga ina suke?
Wangarawa suna ta Sarganga, unguwar Sarganga wajajen ga.
A nan ma zuwa suka yi, asalin su mutanen Mali ne da Burkina. Ka gane?
Okay, na'am, na'am.
Daga Mali suke da kuma Burkina Faso. To a can wani lokaci a baya su Wangarawa, saboda waccan kasuwanci da mutane suke fitowa daga ƙasar Hausa su zo su yi abin, suna da labarin Kano. Don haka sai suka ɗan samu saɓani. To da irin malaman su da suka tafi aikin haji sai suka kewaya ta can ta Chadi, daga can daga Jidda suka hau ruwa suka fada Sudan, suka fada Chadi, suka shiga Maiduguri, suka tafi Kano, suka je suka kai musulunci shekara 700 baya.
Na'am. Eh.
Saboda haka tun duk waɗannan bayanan da nake maka akwai su a cikin rumbun ilimi.
Duka na cikin lalle kaya ke.
Misali yanzu idan ka ɗauki karatun allo, mutane suna kallon su ci baya. To yaushe aka fara karatun allo? Akwai shi a ciki. Asalin lokacin da su Wangarawan suka zo, duka sarakunan da suka haɗu da waɗannan mutanen da suka kai musulunci ƙasar Hausa suka karɓi musulunci, bayanin sai na ciki cikin rumbun ilimi. Saboda haka a wannan tafiyar bayan na bar nan ina so na je asalin ita Salga. Yanzu idan ka tafi cikin garin Kano akwai unguwa sunan ta Salga.
Haka muka ji.
Haka ne. Sannan akwai kasuwa, kasuwar Kurmi, akwai bayanin ta a nan. Ta haura shekara 600, international market ce, kasuwar ƙasa, kasuwar duniya ce. Larabawa suna kai kaya su sayar, Turawa suna kai kaya su sayar, ba kai tsaye ba ma'ana, amma akwai kayan da yake shiga Turai ta wancan hanyar da na gaya maka.
Na'am.
Kaga misali idan ka tafi Agadez, ai daga nan za ka tafi har Libya. Daga Libya kuma ba za ka tsallaka har Italiya.
Eh.
To tun can mu muna da abubuwan mu, shi Bature daga baya ya zo.
Wato anyan ne tun can haka yake.
Don haka Bahaushe wayayye ne tun kafin an ce kowa ya ga balbela.
Kowa wai kowa bi balbela ko mene.
Ƙarasa. Kowa ya ga balbela da farinta ya ganta.
Ga magana ni ba tana ji ba. Wato da farin da ya ganta.
To duk wanda ya san Bahaushe ya san shi da karatunsa. Akwai kwanakin shekarar da ta gabata mun je Wagadugu. Akwai sarkin Wagadugu ɗin shi wannan Morona Bay.
Morona bai.
Eh, shi yake gaya wa tawagar da muka je yake cewa ai shekara 500 baya matan Hausawa ne suke zuwa gidan kakanninsu suke koya musu ɗaurin zani.
Wato kun riga kun waye kan a waye ma kun riga kun waye.
Cewa za ka yi mun saboda kai baka ɗauka kai ba.
Eh, ni ba wuce ne. Ba wuce ne, amma ka sani ai dan ganga zan tuka irin kalmomin da ke zuwa ya ba da ka kamar ni. Sai da nake cewa ku kakannin mu duka can suka fito.
Eh, Allah ya mana albarka dukkan mu. To shi ne.
Amin, amin, wallahi kai ƙoƙari kuma mun gode da jin irin wanga kalmomi da suka fito bakinka. Kuma shan ce duniya gaba ɗaya ma gode, ba mu kawai ba ko kuma ba ni kaɗai ba. Kuma haka muke so yadda kuka tashi ya kamata ku tashi. Don irin abu haka da Allah ma arzikin kenan, wayan ga shine arziki.
Ga wayewa kuma ga ilimi kuma ga karatu kuma ga abubuwan da aka gani daban-daban daban, ya sa ma ka so ka kara son Hausan kuma.
To gaskiya.
Shi yasa mu kuma Hausa Television mun gode da samun ka. Malam, sunanka kuma?
Shi ne na faɗa maka da farko, sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa.
Me yasa Sangarwa?
Tsangarwa sunan ƙauyenmu ne.
Na wato ƙauye kenan a cikin Kano ko Najeriya?
A cikin, yanzu garin yana jihar Jigawa. Wato ni ina da wasu abubuwa guda biyu. Ni ɗan Jigawa ne amma mutumin Kano. Ko lokacin da na yi hira da NTA Hausa a Abuja, abin da na faɗa kenan, sai mai abin yi mamaki. Kaga in aka ce maka mutum, kamar yanzu kai mutumin Ghana ne, amma kuma Bahaushe. Ina ce Hausa?
Ina?
Hausa.
Hausa ai shine a Najeriya, Kano.
Very good. To kaga tushenmu Jigawa ne.
Na'am, okay, na fahimci ka.
Amma komai kuma Kano.
Kano.
Karatu Kano, komai Kano. Ka gane? To don haka sai na yadda ni tunda an ce kowa da garin ko, to na yadda ni ɗan Jigawa ne. Amma kuma mutumin Kano.
Eh, na'am, na gode sosai.
Ko ina na je duniya, Kano ce gida.
Ka ga musu akwai, ka ga wani ɗan wanka na Abdallah Alhassan Balan Balan.
Kafin na zo nan garin, na je wata mata shekara ta 100 tana gani na da muke magana jiya. Ta ce daga ina ka fito? Na ce ba zan gaya miki ba ki faɗa. Ta ce daga Kano kake. Shekarar ta 100 a duniya, ita 'yar asalin unguwar Ayagi ce cikin birnin Kano, amma ba ta taɓa zuwa ba.
Haka muna su yi wannan.
To yana daga cikin irin waɗannan abubuwan da muke so, tunda duniya ta zama a tafin hannu. Kai ɗan Kano ne, sai ka buɗe ka ga
Duka za mu Za mu koyi, wannan zai zama muna malami.
na Hausa. Insha Allah.
Eh, zai zama muna malami. Na san malam zaka ba mu wani. Eh, na san zaka ba mu wani.
Na kofin duk in aka ɗan kakkauma ba za ta gagara ba, za a ba ku. Kamar za a iya install muku akan kwamfuta.
Ina ba damuwa, ba damuwa. Don mu kara koyan Hausan sosai sosai. Don yadda al'amarin ke tafiya, mun ga ya kamata mu koyi Hausa sosai.
Ya kamata gaskiya. Bahaushe yake cewa ya kamata a wurin gida.
Don ya kamata ma wani abubuwa in za ku wayansu abubuwa a can ma ya kamata Hausa Television kuma mu biyo ku.
Eh, kaga kamar lokacin da aka yi bikin, ai da akwai dama, kaga da an gayyaci Hausa Television.
Na'am, na'am.
Saboda akwai rediyo, gidan rediyo da suka tafi daga Nijar. Shi mutumin da ya yi jawabi a wajen professor ne daga Senegal ya je. Ya je Kano ya yi jawabi game da ita software. Sannan kuma akwai sarkin Hausawan Faransa ma da ya je. Akwai sarkin zangon Lome daga Togo. Akwai sarkin zangon Anaho daga Togo. Haka haka.
Mun gode sosai, mun gode. To jama'a, gaskiya gashi nan rumbun ilimi kenan ɗaya ɗaya. To jama'a, muna son jama'a ku bi wannan, ku neme shi. Wai da ka je Google, in ka Google kawai ka sa rumbun ilimi, kawai shi kenan da ka gan shi. Shi dai ke ga kuke gani. Ni ma da nema don dai ya taimake ni. Don mu Hausa Television ma da mu nema, muna tare da shi amma kuma da mu nema. Mun gode sosai bawan Allah Malam Abubakar ko?
Sunana Abubakar
Malam Abubakar Muhammad, mun gode sosai. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Kai, ai ba mu san abin da kake da da mun san abin da kake da, da mun nemi ma wani wuri ka kwana ka futa ka ji daɗi sosai. Mu ƙara ma wuri kuma garin ne. Yayi, na gode sosai, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. To jama'a, har yanzu dai muna tare, Hausa Television kenan. Ba ƙare ba. Farkon magana kenan, mun yi farkon magana mun ƙare. To yanzu za mu kuma duba cikin hankalin malam da sauran jama'a mu kuma mu san kuma me kuma da mu samu kuma mu ba ku. Shi yasa jama'a ku ta kallon Hausa Television, akwai abubuwa masu kyau daban-daban. Duka sun zo kun gansu ɗaya ɗaya. Mun gode sosai. Hausa Television kenan.